أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin roƙon sarakuna ko kuma malamai ko wasu masu hukunci. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 326, babul mimi, babi da yake magana akan harfin mimi, yake cewa idan kai kana roƙon malamai ko kana roƙon sarakuna ko wasu masu hukunci a cikin mafarki, lallai haƙiƙa wannan yana nuni akwai wani abun babba da zai faru a bayan ƙasa wanda lallai za a so shigar sarakuna ko manyan malamai a cikin lamarin. A watan idan mutum ya ga ya mafarkin sarakuna ko manya-manyan masu hali suna yin roƙo ga talakawa, to lallai wannan wata fitina ce za ta ruru, Allah ya sauwaƙe. Mai ƙila irin 'yan siyasa azzalumai ne da za su zo su ce a zaɓe su, kuma bayan an zaɓe su su ci uban mutane, su sa su cikin yunwa da bala'i da ƙasƙanci da wahalhaloli. Mai ƙila wani abu ne zai faru a ƙasa, kaga mutane sun shiga cikin wulaƙanta saboda me? Wannan mafarkin yanda ya to. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.